نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka don gabatar da wannan lacca mai matuƙar mahimmanci, wacce ɗan uwa Professor Ibrahim Adhama ya riga ya gama tattauna maudu'in yadda ya kamata. Amma dai kawai abin da zan ce, kila zan faɗi wayansu abubuwa ne a gurguje da kaza sai kaza, tunda dukka nusus da ake so a yi wa abubuwan kwalliya da su shi Imam ya faɗa. Abu na farko dai da ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai ke ambata, shine ya yi aure da yawa, wanda har ya rasu ya bar mata guda tara. Kuma wannan dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi ya aure da yawa, waɗansu suka ce akwai na zamantakewa, akwai na tashri, bayan wannan akwai na siyasa da sauran abubuwa. Wannan su ne dalilan da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aure da yawa. Kuma kamar yadda malai ya fara da ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa lalle kyakkyawan abun koyi ya tabbata a gare mu a cikin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ga cewa al-Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya ya maganganu da yawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da kyawawan ɗabi'u, kuma a cikin ɗabi'unsa shine iya zama da mata da iya mu'amala. Iya daga cikin halinsa shine yakan yi wasanni da iyalinsa, yakan tausasa musu. In yana da hali yakan wasa'a musu, ma'ana ya yalwata musu abubuwan da ya kamata a gida. Baya zama irin kankamo. Manzo yana gudanar da rayuwa akan ka'idar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. In yana da shi zai bayar da yawa, in bai da shi zai bayar gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki ya bashi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wani abu da kila zan faɗa, iya daga cikin wato abin da za mu koya a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Aisha takan faɗa cewa idan ya shiga gida, to manzo Allah yana zama ne a cikin gida ta hanyar taimakawa iyalansa da aikace-aikacen cikin gida, wanda abin da yawa daga cikin maza ba sa yi. Yana taimakawa iyalinsa da aikace-aikace na cikin gida. Sannan in yana cikin taya su aiki, sai lokacin sallah yayi, sai ya bar wannan aikin na gida kuma sai ya tafi zuwa ga sallah, kamar da Imam Bukhari ya rawaito. Sannan manzo Allah sallallahu a cikin gida yakan yi waɗansu ayyukan nasa. Misali, manzo Allah sallallahu idan zai gyara takalminsa, yana buƙata a gyara shi ko a ɗinke shi ko a zamanance ya zanto cewa irin an wanke shi an shafa masa mai, manzo Allah sallallahu yakan yi irin wannan da kansa. Idan tufafinsa yana buƙatar a ɗinke, yakan ɗinke da kansa, sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu yana son ya sha nono a gidan shi a jikin dabba, yakan tatsa da kanshi, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kai, a taƙaice dai yakan yi wa kansa hidima. Ba wai na cewa wai dukkan ayyukan cikin gida cewa matarsa ce za ta ringa yi ba, ba zai ce da haka ba. Yakan taya ta a cikin wasu ayyuka da yawa, kamar yadda cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda Albani ya inganta wannan magana. Iya daga cikin aikin Annabi sallallahu alaihi a cikin sa shine sa iyalansa farin ciki. Ma'ana yakan sa iyalansa farin ciki, sallallahu alaihi wasallam, yakan kula da su, sannan yakan tausaya musu. Aisha wata rana take faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wata rana Abubakar ya shigo gida. Ita tana da wasu ‘yan mata guda biyu da suke ta wasa da suna buga irin ganga ko mandiri irin dai wanda Abubakar yana zuwa ce, kai, a gaban Annabi sallallahu alaihi kuke haka? Ya kyare su. Da ya kyare su, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, a'a, ƙyale su. Da'ahuma ya Abubakar, ka ƙyale su ya kai sayyidina Abubakar, fa inna likulli qaumin idan, kowane mutane suna da ranar idin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna idana al-yawm, yau ma ranar idin mu ce, ka ƙyale su su ci gaba da wasannin su. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi ba ra'ayin riƙau na addini yake riƙewa ba, a'a, Inda Allah ya ce a sassauta, Annabi sallallahu alaihi yakan sassauta. Inda aka ce a tsananta, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yakan tsananta. Da haka dai manzon Allah yana sadar da zumunci, wato da farin ciki da sauƙi ga iyalansa. Abu na ga manzon Allah sallallahu alaihi gidansa gidan soyayya ne, gida ne na soyayya da tausayi. Yana aiki da faɗin Allah ta'ala: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ya daga cikin ayoyin Allah ababen lura da zaga da Allah ɗaya ne. Ya halatta muku matayenku daga gare ku don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Bayan wannan Allah sai ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Kuma Allah ya ce lalle wannan a cikin wannan akwai ayoyi ababen lura ga mutanen da suke tintintini a cikin iko da ƙudura da kuma yarwar da Allah maɗaukin sarki sanya mutane a cikin rayuwa. To kaga gidan aure gida ne da ake gina shi akan soyayya. Gida ne da ake gina shi akan me? Ake gina shi kuma akan tausayi. Ma'ana dole ne ka so matarka, kuma dole ne sannan ka tausaya mata, kamar yadda dole ne ta so ka, dole ne ta tausaya ma. Shi sa wata rana wani bawan Allah ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai aure wata mata amma ba ta haihuwa. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ƙara cewa zai aure ta amma ba ta haihuwa. Manzo Allah ya ce a'a. Da ya zo a na uku, manzo Allah sai ya ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Manzo Allah ya ce ku auri mata wanda suke haihuwa kuma suke son ku. Da haka duk lokacin da zaka auri mace, dole ne ka auri wacce take son ka, domin in ba soyayya akwai matsala. To da gidan aure gaba ɗaya ana gina shi ne akan soyayya. Dole ana gina shi ne akan soyayya. Kuma suka ce ita soyayya akwai fahimtar juna a ciki, akwai tausayi a ciki, akwai kyakkyawan zama a ciki. Shi sa za ga manzo Allah sallama wani sa'in Aisha yakan kira ta da sunan da ba nata ba. Yakan kira ta Humaira. Da ya kira ta Humaira, duk da malamai suna cewa hadisan da suka ce manzo Allah ya kira Aisha Humaira hadisai ne da'ifai, amma sai dai hadisin da ke cikin sunanin Nasa'i, wasu daga cikin malamai sun ce hadisi ne ingantacce. Da haka yana kiranta da Humaira bayan sunanta Aisha. Sunan ma yakan dan rage shi, wata ya ce Aish, ya dan gyara shi ta ji cewa wannan akwai saƙon soyayya a ciki. Amma kai sunan matarka a Hauwa, sunanta Hauwa, sunanta Safiya, sunanta Safiya, sunanta kaza, sunanta kaza, ba wani ɗan soyayya a cikin sunayen. Ga sunanan da Turanci, ga sunan da Larabci, ga sunan da Hausa, amma ba iya faɗa ba. Yadda za a gane auren Hausawa ba soyayya, ana kawo wata hikaya. Wata ran wani mutum yana aiki da yaransa. Yaran suna da aure, sai aka ce kowa ya wa matarsa text na soyayya. Wannan ya rubuta mata kaza, wannan ya rubuta mata kaza, wannan ya rubuta mata kaza. Bayan kamar minti 15 aka ce kowa ya ga abin da matarsa ta mai reply. Ɗaya tana buɗe ya ce, "Munafiki, Allah ya kama ka, za ka tura mata sai kai kuskure ka tura mu."
Ka san ba na ta.
Yawa ɗaya kuma ta ce mai ta ce, "Amma dai rance kake nema, saboda wani ran da zai rance kuɗin da." Wato ka gane irin ba wani abu na soyayya da ƙauna a cikin gida. To kuma dole aure in ana so shi fa aure, ku gane, ba fa kana aure mace ba ne dan ku je gida ku ringa tahajjudi da ita, ku yi tilawan Qur'ani, ku yi kaza. Wani sa'in ma auren ya fi daɗi ka samu wacce ba ta da tilawar, sai fi jin daɗi. Saboda wani sa'in masu tilawar ma kila sai su rena ma wayo. Wani sa'in gwanda ka samu mai ɗan izu 5, in kai mata izu 10 ta ringa ganin kai wani babban malami ne, duk duniya ba wanda ya kai ka. Muna ganewa? Saboda yana daga cikin kuskuren da ustazai suke yi. In ka samu mai son ka, mai halin ƙwarai, mahaddaci Alƙur'ani, wannan haka ake so. Amma duk tilawata in ba ta son ka, ko duk tilawata in ba ta ma ba, ko duk tilawata in ba ta da haɗin ƙwarai, ka ƙyale ta. In ka je lahira ba za a tambaye ka me yasa ka auri wacce ta haddace Qur'ani, ga falalarka, ga wanda bata haddace ba ga falala. A'a, nan magana aure ake yi. Kai ne in ka haddace ta abin nan ɗinka, kila zaka so ta haddace saboda matsayin Alƙur'ani din, saboda ƴaƴanka, saboda dai waɗansu dalilai na daban. To amma abin da aure ake so a cikinsa shine so. Ana yin sa ne shi aure saboda ka'idar Allah ta'ala, in ya haramta ma wani abu sai ya halatta ma wani. Misali da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Allah duk wannan kuɗi za a samu, da riba kuɗi za a samu, da kasuwanci kuɗi za a samu. Amma sai Allah ya ce ya halatta ku samu kuɗin ta hanyar kasuwanci, amma ya haramta ku samu ta hanyar zina. Kamar yadda masu aure kowa pleasure ne da jin daɗi da waye yasa yake zai yi aure ya kare ya ji daɗin rayuwarsa. Wannan kuma zai yi ne shi ma don wannan. Amma sai ya zama cewa wannan yayi ta hanyar da Allah yake so, wannan kuma yayi ta hanyar da Allah baya so. Amma da mazinaci da ma'aurata, duk wanda ya tara da mace irin abu ɗaya suke ji. To Allah sai ya haramta zina, sai ya halatta aure. To shi isa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hadisin Abu Dawud yake cewa mutane uku Allah ya dora wa kansa haƙƙi akan ya taimake su. Na farko shine annakihul almujahidu fi sabilillah, wanda yake jihadi a hanyar Allah, sai almukatab, ba wanda aka sanya masa fansa, sannan sai annakihul ladhi yuridu al'afaf, sai wanda yayi aure dan ya kame kada ya zina. Ashe amfanin aure shine ka kame kar kai zina. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala in baka da wadata yin aure sai ya ce ka kame kada kai zina har sai Allah ya wadata ka. Wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. To dan haka aure ana yin sa ne dan a bawa kai kariya daga zina. To irin wannan matar kuma ya kamata a ce so ne da ƙauna tsakanin kai da ita. Sabanin wancan wanda zai zina, kila kuɗin sa ne zai bashi, kila wani falala daga cikin falala ce za ta bashi, kila wani abu ne zai bashi. To kai abin da ake so shine ka yi ta hanyar da Allah maɗaukin sarki ya ce a dace. To kaga na farko a samu soyayya, kuma soyayyar a ringa yin ta a aikace, a ringa yin ta a aikace. Wata rana za a ga yara waɗansu 'yan boko da yawa suna samun wasu abubuwa da yake nuna cewa akwai ƙauna tsakaninsu. Wata rana mata a yau sun yi magana akan namiji ne zai gaida mace ko dai wani abu makamancin haka, wanda mun yi faɗa da su sosai. To a cikin jawaban da na yi, wata yarinya ta zo ta faɗi wani abu. Ita yarinya ta ce ita inda take gaida mijinta shine in gari ya waye za ta je ta samu mijinta ce, "Masta, ya ne?" To kaga nan ta ce mai masta shugaba ne shi, babba ne shi, yana ta ba shi girma, kaga wannan haka ake so. Sannan ta ce mai ya ne, kaga wannan raha ce. Ma'ana tsakanin miji da mata akwai raha, ina fata an gane. Ba wani battle ground ko buɗe ku zo wannan yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan a'a. A ƙwarai kuwa. Ai bayan sallama da abin da aka ce ai ba laifi matuƙar bai saba shari'a ba. An ga muna ganewa? To sannan a samu tausayi. Wani auren tsakanin miji da mata za ga babu tausayi. Iya daga cikin abin da ake faɗa na manzala sallallahu alaihi wajen tausayi shine taya mata aiki a cikin gida. Iya daga ciki wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wanda daga cikin sahabbai yana faɗa cewa sun dawo daga yaƙin Khaibar, sai ya zanto cewa ko Khaibar ko dai wani yaki, Safiya sai ta zo za ta hau, ɗaya daga cikin matan ta zo za ta hau kan abin hawanta. Manzo Allah sai zo daidai gurin kan abin hawan, sai ya tsuguna. Matarsa ce ta taka cinyarsa sai ta hau kan abin hawanta. Malamai suka ce wannan tausayi ne, yana ganin hawan zai bata wahala. Wannan dalilin yasa ya mata wato matattakala da cinyarsa ta taka kuma ta hau, sallallahu alaihi wasallam. Amma kai yanzu akan buɗe matarka ƙofa ma ta shiga mota sai a samu matsala. Wani na ganin wannan ba daidai ba ne, sai motar tawa daga alfarma zan sa ta a ciki ko kuma sai na buɗe mata ƙofa sannan za ta shiga. Kaga lalle wannan gurin akwai matsala sosai a ciki. Da haka Annabi sallallahu alaihi iya da cikin abin da ke nuna yadda zaman sa yake da matansa, mu kalli irin yadda da mutanen Habasha su suna wato wasa da wuka. Za ga Aisha ta zo tana son kalla, ta fito ta biyo ta kafaɗar manzala sallama. Sai ya ce da sai manzala ya juya ya ce mata, "Ya ishe ki?" Ya ce, "A'a." "Ya ishe ki?" "A'a." Da ƙarshe ta ce ita fa ba wai mutane su fahimci cewa ba wai kallon ne ya dame ta ba. A'a, mutane su san matsayinta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine kadai abin da ya dame ta. Amma shi ita ba wani abu da ya zanto cewa zai tayar mata da hankali akan wannan. Muna ganewa? To kaga akwai tausayawa. Yanzu malam ya kawo mana magana da ke cikin Bukhari da Muslim ta manzala sallama da kansa yake gano matarsa ta yi fushi ko ba ta yi fushi ba, ta yarda da shi, ma'ana tana da damuwa ko ba ta da damuwa. Idan ta zo rantsuwa in tana cikin shiri da shi a zuciya sosai sai da cewa Rabbi Muhammad. Amma idan kuma ya zanto cewa a'a tana da problem da shi, me yasa me za ta rantsa? Sai ta rantsa wa Rabbi Ibrahim.
Tare da cewa Rabbu Muhammad shine Rabbu Ibrahim, amma sai ta rantse da wannan. Amma da ƙarshe manzala sallama da ya gaya mata cewa ya gane ta, aka tace, a ya ma'aikin Allah, ai ba abin da nake kaura cewa kawai shi sunan naka, amma san ka da ƙaunarka da ganin girman ka wannan yana cikin zuciyata. A gurguje, manzala sallama yana adalci tsakanin matansa. Duk abin da ya kamata rabawa za a yi, to yana yin adalci. Na farko dai yana raba musu kwana daidai da daidai. Haramun ne ka ba wannan kwana kaza ka hana wannan, a'a, daidai da daidai yake raba musu, tare da cewa a cikin su akwai wanda ya fi so. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace ya ba ta gurin da za ta zauna, bai hana kowace gurin da za ta zauna ba. Ashe wajibi ne in kana son kai mata biyu, muna ganewa, to dole ne ka raba musu kwana, dole ne ka ba su gurin zama da abinci iri ɗaya. Sannan dole ne idan za ka yi tafiya, abin da ake so shine ka ringa ƙuri'a a tsakaninsu, ba ka fake da guzuma ba ka ce ai wannan ita ce karama bari in tafi da ita, ko wannan ita ce kaza bari in, a'a, ka yi ƙuri'a za ka yi tafiya. Wacce ta ɗauko tafiya ta tafi, kuma kar ka lankwasa takarda ki ce ta can gefen za ki ɗauka, a'a, rabo adalci za a yi. Wannan ana magana ne akan masu mata da yawa. Shi mai mata ɗaya ba ka gane cewa adali ne ko ba adali ba. Shi yasa wani malami Ibn Ata'illah yake cewa duk wanda duk yana cewa duk wanda a wajen auratayya baya yin ta'addud, ma'ana baya koyi da manya. Yace manya a nan abin da ake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzala kuma mata da yawa ya aura, to duk wanda baya irin wannan halin, Ibn Ata'illah ya ce wannan mutumin za mu ci gaba da ƙirga shi a matsayin ƙaramin yaro. Wannan ko da ya kai shekara 100 ko ya kai wani abu, a ƙaramin yaro. Shi sa Ibn Khaldun yake cewa wato ya taso ya samu manyan malamai masu rubutu akan tarjama suna cewa idan mutum ya mutu ya bar mata biyu, sai ce mata fulan wata raka tahtahu kaza kaza kaza, a faɗi fulana wa fulana. Amma in matarsa guda ɗaya ya mutu ya bata, sai a ce mata fulanun wa taraka fawqahu, sai a ce a samansa akwai mata guda ɗaya, ita ce kaza kaza da sauransu. To da haka wannan ana magana ne akan rabo tsakanin maza da wato a tsakanin mata, dole ne a yi rabo na adalci da sauransu. Iya daga cikin abin da za a yi, manzala sallama yakan yi wa matansa wa'azi, ya tunatar da su akan abubuwa in ba su daidai ba. To ana so a ce tsakanin kai da matarka ba wai iya soyayya ba ce, akwai wa'azi, akwai tunatarwa, akwai nuna mata abubuwan da suke so ne gaskiya. Sannan malamai suna cewa akwai matarka dole ne a samu ilmantarwa da tarbiyyantarwa tsakani. Ta yaya? Duk lokacin da ta yi wani abu wanda ba daidai ba, in rashin sani ne yasa ta yi, to ka sanar da ita. In kuma kuskure ne da waye da sauransu, to ka ba ta tarbiyya. Wannan malamai suna buga tattaunawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Hafsa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gurin Hafsa, sai yake cewa in Allah ya yarda ba wanda zai shiga wuta a cikin waɗanda suka yi wato mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Nan take Hafsa sai ta zumbur ta ce haka ne. Sai manzo Allah ya ce ke tsaya. A sai ta ce haka ne, amma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya gangara ta magangarar wuta. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kowa daga cikin wanda suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya duka yan aljanna ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi da ta faɗo in minkum illa wariduha, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Ma'ana ya kawo mata wata ayar da take nuna cewa wancan abin da zai faru banda mutanen da suke wato suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu wata daga cikin matansa ta tambaye shi me za ta faɗa. Aisha ta tambaye shi me za ta faɗa ta je makabarta, manzo Allah ya sanar da ita. To wannan malamai suna cewa akwai tarbiyyantarwa, akwai ilmantarwa tsakanin miji da mata, sannan akwai mu'amalanta da kyakkyawar ɗabi'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan waɗansu ta'adu masu girma. To da haka manzon Allah ya mu'amalanci matansa, shi yasa lokacin da suka zo suna tambayar sa abin da yafi ƙarfin sa, da haka manzo Allah sai yayi yaji, ma'ana ya tafi bar gida tsawon wata ɗaya, har sai da aya ta sauka a cikin suratul Ahzab, Cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa sarrihunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wannan yasa manzo Allah ya zo sai ba matansa zabi, ya fara da Aisha cewa zabi ne Allah ya bayar, kaza kaza kaza. Aisha ta ce akan ka ne ma'aikin Allah, sai na je na shawara da iyayena, to na zaɓa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wannan ɗabi wato tarbiyyantarwa ce da halaye na ƙwarai. To sannan kuma ana son auratayya a samu abin da kira wafa'i, alwafa. Iya daga cikin wafa'i shine a wani lokacin matarka ta farko za ta aure ka baka da ko sisi, ko abin da ke da shi bai ta karya karya ba, la'alla ma karatun da kai tare da ita kai. To gaskiyar magana, kamar yadda malam ya karanta mana tsakanin Annabi sallallahu alaihi da Aisha, to haka ake so ka zauna tsakaninka, a sorry, da Khadija, afwan. Kamar da ya gaya mana da tsakanin Annabi sallama da Khadija ya kasance, to haka ya kamata mutum ya kasance da matarsa. Mutum ya kasance da matarsa, saboda matarka mai yiwuwa wacce ta aure ka kana cikin halin rashi, daga baya ka samu wadata sai ka auro wata, la'alla wannan ta biyun da baka da wannan wadatar, da a wancan matsayin ne kila ba za ta aure ka ba, la'alla kila ba za ta aure ka ba. Sannan wannan ta farkon da ka aura, kila ka yi rayuwa ta talauci, ta rashi, duk kun sha wannan wahalar talaucin a tare. To wata kuma ta zo ta same ka kawai ga kanan a kintse, ka zan prepared, kawai komai akwai. To ita ma wannan ta zo gidan, to ya kamata wannan da ta sha wannan wahalar a biya. Shi sa daga cikin malamai akwai wanda suke fatawar cewa matarka ta farko da 'ya'yanka na farko, in ka samu wadata ya kamata ka sallame su. Eh, saboda sun sha wahala, sun sha wahalar ka, ya kamata kai musu wani abu. Domin la'alla da ba su zauna ma sun rufa ma asiri ba, da wasu ne daban da sun saka wata hanya ta daban. Amma yanzu mu abin da muka saba, idan mutum ya samu kuɗi sai je samo ta yana ganin ta falleliya haka, ita kuma wannan ta gidan sai ya je gaba da wulaƙanta to wannan ba daidai ba ne. Inna husnal ahdi min al iman, ma'ana kyakkyawar riko da alkawari shi ma imani ne. Ka samu mata ka gida ka mutunta ta ka kimanta ta, baka da hujjar da zai sa ka zo ka ringa wulaƙanta ta kawai idan ka samu amarya sabuwa dal. Amaryan nan da zaka ja baya matsayin kai koma irin wancan, da kila sai dai a samu matsala. Da haka lalle a samu wafa'i. To in wannan sabuwar ce ma ta riƙe ka ta mutunta ka, to ba daidai ba ne ka je ka auro wata ita kuma ka wulaƙanta ta. Manzala sai salama da Aisha ta zo ta magana akan Khadija, ta take cewa Allah ya canja mata da wasu tafi ta. Manzala ta Allah bai canja min da wasu tafi ta ba. Allah bai canja min da wasu tafi ta ba. Saboda me? Saboda Khadijan ta yi duk abin da ya kamata. Khadija ta taimaka da dukiyarta, ta kwantar mai da hankali, ta mai duk abin da ya kamata. Amma wani sai zo ya samu dama sai mai da wannan matar ai ita ma mata bace, wani ma sai mai da ƴaƴanta, ƴaƴanta ma ba ƴaƴa ba ne. Saboda me? Su kawai sun daɗe a tare da shi. Manzo Allah sallallahu ba haka yake ba. Iya daga cikin abin da ya shine riko da kyakkyawan alƙawari na mutunta shi da kimanta shi da matarsa ta farko tai, har kai ƙawayenta fa, dan ya nuna cewa lalle yana ji da ita, yana ƙaunarta, yakan sa a dafa nama a gidansa na akuya ya rabawa ƴan uwan matarsa. Ba, sorry, ƙawayen matarsa, ba ma ƴan uwanta ba, ƙawaye fa. Bai manta da su ba saboda mutuncin wannan matar tasa. Mu amma yanzu haka muke? A'a, shi Allah Allah yake fa ya samu kuɗi ya wulaƙanta wacce. Allah mun gane? Sannan in mun kalli gidan annabta, yadda gidan annabta yake a zaune shine da tun daga farkon wannan suratul Ahzab din, daidai wannan kissar ta fara, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik. Kaga na farko gidan annabta an gina shi ne ba akan san duniya ba, an gina shi ne akan gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya bayar. Da za su zarme shi ne Allah ya ja hankalinsu da waɗannan ayoyin guda biyu na ja. To gidan annabta haka ake. To da haka ita ma mace ta sani ana zama ne a gidan aure gwargwadon wadatar da Allah madaukakin sarki ya ba wa miji. To wannan shine abu na farko da ya kamata su ma ɓangaren mata su gane. Saboda su kansu mata suna da problem. Idan mace ta shigo cikin gida ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Yanzu wani ya taɓa kamun wani problem ɗinsa shine sun samu saɓani da matarsa, gidansa ne, shi ya kawo abincinsa, shi ya ba da kuɗin cefane, amma ta abinci ba ta bashi. Lala wannan wani irin rashin kirki ne. Ya gaya mun ya ce malam ya za a yi?
Kaga ni ne matakin da zan ɗauka daban, amma sai na bashi mataki irin nashi. Ai ba daidai ba ne kana namiji ka bar matarka har ta samu sakacin wai ta dafa abincin ka ta hana ka. Wannan ai sakaci ne. Wani ma idan ka fita ka je 10 ka je 11, wai sai ta kulle ma gida. Kai bai gina gidan kuma ka zo kana lallamuta ta buɗe. A to ai kamar yadda ban kwana a gidan ba, ke ma fa sai kin daina kwana a gidan nan. Wannan ka'ida ne. Ya danganta. Amma sai na gaya masa cewa abin da za ka yi, tunda kana da hali, kullum ka ta ka buga tsaya Yahuza Suya, ka sai kaza, ka sai exotic, ka sai ruwan roba. In ka je sai ka ci kayan ka sai kwanta. Yayi na ɗaya, yayi na biyu, to ya kasa jure, ya ce malam har yanzu ba da dawo ba. Na ce to abin da za ka yi yau, in ka je kaza ka ci rabi, shi kuma exotic ɗin shi ma ka sha rabi, ruwan kuma ka shanye. Da ya sha rabi rabi ya ajiye, koma yana bacci. Yarinya nan ta taso sadab sadab sadab. Ka san mata mayin nama ne. Kawai ta zo kan wannan kazar. Shi kuma ya taso, so yake dama ta ci baran a shirya, amma sai ta so, uban waye ce ki ci wannan kazar? Idan kuma kawai ta fara kuka, ai ni ba gaba aka kawo ni ba, yanzu ka zaka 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 zaka, kawai ta cinye shi, ta cinye kazar ta. To wani sa'in mata sai ka yi tunanin yadda za ka zauna da su. Kuma wani abu da za a gane, kar ka yadda cewa wai wani mutum ne zai ringa baka shawara. Abin da za a yi a can gidan ya tafi daidai, in an yi a nan gidan ba zai tafi daidai ba. In ka je nan gidan kai masifa, to daga ranar kuma ka ja kanka wani bala'in da ya fi wannan. Nan kuma in ka je kai masifa, sai dai a durƙusa a baka haƙuri. Amma aksarin masu mata ɗaya ba a ba su haƙuri. Aksarin su zai wahala ka sami mai mata ɗaya ana ba shi haƙuri. In kana so a ringa baka haƙuri, matanka su zama biyu ko su zama uku ko su zama huɗu, wallahi har ɗaki za a ringa kai ka. Dan Allah in zaka mun faɗa, ka ringa mun a cikin ɗaki, dan Allah kar ka fito waje. Nisan kana so ka zama ɗan gata a gurin mata, matarka ta tashi daga ɗaya ta koma biyu ta koma uku. Abin da yasa nace abin da yake a nan gidan ba shi a nan gidan ba, ana kawo ta hikaya. Ba wani abu ne da yake a rubuce ba, amma dai akwai ibra a ciki ta yadda wata mata ce ta ga ƙawarta, da ta ga ƙawarta mijinta duk abin da ta ƙawarta ta take so yi mata yake. Sai ta ce, ke ko baiwar Allah, wannan mijin naki me kika masa amma duk abin da kike so sai yayi? Sai ta ce masa, mijina yana sana'ar gold. Duk lokacin da ya zo da gold ɗinsa zai tafi kasuwa, sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya ɓoye. Wata rana sai tsautsayin kasuwa ya sa wato ya samu matsalar jari a kasuwa har ya ci kuɗin mutane. Mutane suka kasa haƙura, aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu, sai aka tunda da kuɗin mutane aka alƙali ce a sai da gidansa a biya mutane. Lala mun gane? Ya zo gida ya yi sallah, ya kuka, ya kaza. Matan nan ta ce, malam mai gida, wai me ya faru ne? Ya ce ai gidana za a siyar saboda da kaza da kaza. Ya ce a ba za a siyar da, ta ce a ba za a siyar da gidanka ba, ɗauko mazubin can. Ya sai ce zube shi a nan gurin. Sai ga gwal wanda take tarawa. Sai ya ce to ka ɗauki wannan ka je ka sayar ka biya su kuɗin su. Ya je ya siyar ya biya su kuɗin su ya samu jari. Da ya dawo ya ce mata a ina kika samu? Ta ce ai duk ran da ka zo da shi nakan ɗauka na ajiye saboda irin wannan ranar. Shi kuma saboda wannan solution ɗin da ta bashi, shi kuma daga nan yayi wa Allah alƙawarin wannan matar ba zai ringa saba mata ba, duk abin da take so sai ya yi mata. To shine ɗaya matar ta ce, ɗaya matar sai ta ce ita ma ta samu abin yi. To ita problem ɗinta mijinta jarida yake sayarwa. Ita kuma ka san jarida ran da aka kawo ta take tsada, washe gari ta tashi daga aiki. Da haka sai ɗauki jarida ɗaya ta ajiye, ta ɗauki jarida ta ajiye, shi ma ya shiga wannan irin wannan halin. Sai ta ce a ya gaya mata problem iri ɗaya, ta ce a ai ba za a taɓa sayar da gidanka ba. Ɗan ɗauko wancan mazubin ya ɗauko juye. Dan Allah ƙaran nan ba ta barin Allah a jiyoji. Kawai sai ta juye jarida a ƙasa, ya ganta jarida shim da yawa a gaban tari guda. Ya ce tsinanniya, dama ke kika sa wannan kuɗin mutane suka karye mun, da aka ki tafi nasu keki. To kaga abin da za a yi a can gidan ba shi za a yi a nan gidan ba. Kowa shi ya san matsalar gidansa. Akwai namijin da ba zai iya matarsa faɗa ba. Akwai namijin da ba zai iya gaya mata gaskiya ba. Akwai namijin da ba zai iya kaza ba. Akwai.
Akwai namijin da kuma zai iya faɗa gaskiya. Abinda ba a so, zagi, duka, cin mutunci, kamar yadda malam ya bayani. Amma lalle dole sai ka tsaya a matsayinka na namiji a gidanka. In ka ce yes fa to yes ne. In ka ce no, no. Amma ba zai zama a ce ana tafiyar da gida da ra'ayi guda biyu ba, ra'ayin matarka da ra'ayinka. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Yanzu malam ya kawo mana kissar da wata daga cikin matansa ta karya kwanan abincin wata. Manzala sallama da kansa yake tattara kuma yana cewa sai an biya. In bai isa ba za a yi wannan ba. Hatta rabon kwana kai daidai, rabon abubuwa kai daidai, wannan ba zai yi ba. Amma dai mu sani shine duk da ake cewa adalci adalci, har Annabi sallama ya faɗa cewa idan mutum yana da mata biyu ya karkata zuwa ga ɗaya, zai tashi ɓarin jikinsa a shanye. To amma mu sani, kamar yadda malam ya magana da Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i wala harastum. To wannan malamai suka ce banda sha'awa, banda soyayya. Ba yadda za a yi kana da mata ka ji kana musu sha'awa iri ɗaya. In ka samu mutum mai mata biyu ko mai mata uku ko mai mata huɗu, wani daga ciki za ka samu cewa in yana can ɗakin ya fi murna. Sannan in yana can ɗakin zai yi kwanakin da yake sun wuce. In ya zo nan a cikin damuwa yake. In ya zo nan gani zai wannan kwana ɗayan ko kwana biyu sai gan shi kamar sati. Wani a wani lokacin laifin matan ne, wani kuma a'a, zuciyarsa ce a haka. Shi yasa ga ita Sauda da ta ga kamar Annabi sallallahu alaihi zai iya rabuwa da ita, ai sulhu ta nema. Sulhun da ta nema shine manzala sallama ta bawa Aisha kwananta ya batta a matsayin matarsa. Dala mun gane? To da haka ake zaman aure. Da haka ake zaman aure. Soyayya ba da za kana da mata biyu kaji kana musu iri ɗaya. Mara gane ha? Duk wanda yake da mata biyu zai wala gaishe na musu iri ɗaya. Sannan wajen sha'awar su ma ba zai zama kana musu sha'awa iri ɗaya ba. Amma wajen abin da za ka iya rabawa, wanda aure ne ya tabbatar da wannan haƙƙin, to lallai za ka raba daidai da daidai tsakanin matanka don ya zanto cewa ka yi musu adalci. Don ya zama cewa ka musu adalci. Haka tsakanin 'ya'yanka. So da yawa wani za ga ya fifito ɗansu 'ya'ya kan 'ya'ya, wannan ba daidai ba ne. Dole sai ka daidaita su. Shi sa manzala sallallahu cikin hadisin Bukhari, wani bawan Allah ya zo ya yi wa ɗansa kyauta. Ya zo gurin Annabi sallama don ya zama shaida. Manzala sallama ya ce, "'Ya'yanka nawa?" Ya ce ‘ya'yansa guda 10. Ya ce, "Kowanne ka ba shi irin wannan abin da ka ba wannan?" Ya ce a'a, shi wannan ƙwaya ɗayan ya ba. Manzala ya ce, "To ka sani ni ba na shaida akan zalunci." Da haka in aka zo gurin kyauta dole yara sai an raba daidai da daidai. In kyauta ce har mata daidai da daidai ake rabawa. Amma in gado ne, namiji biyu, namiji biyu mace ɗaya, namiji biyu mace ɗaya, sai a waɗansu specific abin nan a cases wanda za a iya daidaita mace da namiji, kamar yadda wancan mai rahabiya yake cewa wa tastawil inas wa dhukuru fihi kama qad awdah al mastur. A taƙaice dai ana buƙatar adalci tsakanin mata, ana buƙatar adalci tsakanin wato ƴaƴa. Wannan ne zai sa a sa mutane akan wani tudu, wani mimbari a ranar alkiyama. Su ne mutanen da suke yin adalci akan matansu da ƴaƴansu da abin da aka jibinta musu na jagoranci, duka sukan yi ƙoƙari su yi adalci. A taƙaice in muka kalli wannan za mu gane wannan ita ce sura ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na san kowa zai ce da za a ɗabbaka ɗaya bisa ukun nan a cikin gidajenmu na aure da an samu zaman lafiya, da an samu zaman lafiya. To fatan mu dai wannan aure da aka ɗaura ko za a ɗaura duka, muna roƙon Allah maɗaukin sarki sa albarka a cikin su. Allah ya tara su a cikin albarka, ya musu albarka gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya sa a yi murna da an yi wannan aure. Allah ya sa kada a yi dana sanin yin aure waɗannan auraraki. Allah maɗaukin sarki ya biya mana buƙatunmu. Wanda bai da aure da aka yi musu gori ɗazu, muna roƙon Allah ya wadata ku, a ku samu dama ku yi aure. Masu mata ɗaɗɗe ma Allah maɗaukin in suna buƙatar ƙari Allah ya ƙara musu. Ka san wata rana mai mata huɗu ya tashi ya kirari, ya ce sai ni mai mata huɗu, na riga na rufe ƙofa, duk wani nauyi na iya ɗauka. Ya gama kirarinsa. Mai mata uku ma ya tashi ya ɗan zuba kirari, sai ni mai mata uku, kafafun murhu, ni ne kaza, ni ne kaza, in an haɗa kai guda biyu ni ma sai in haɗa da ɗaya. Mai mata biyu ma sai ya tashi ya ce sai ni mai mata biyu, ni ba mai ta ɗaya ba ne, na fi gauro, na fi mai mata ɗaya, na yi kaza, na yi kaza. Kawai mai mata ɗaya ma da gigi ba sai miƙe zai kirari ba, sai gauro ce kai zauna, saboda in dai kai ni ma sai na yi. To me bambanci? Mala drama, mai mata ɗaya ba za ka yi ba?
Sai kai ko? Allah madauki sarki ya hore mana, ya azurta mu, ya ba mu yadda za mu. Allah sa aljanna mu mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai sallah.
Allah ya saka da
Ya imamu.
Wa alaikum
Malama mu. Malama mu ne ba da.
Allah ya saka da.
Ya imamu.
Mutane ke zaka kawo issues.